Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. ‘Yan uwa, huɗubar mu ta yau tana mana shimfiɗa ne ko ta mana lale marhaban da gabato watan Ramadan. Idan watan Ramadan ya zo yana mai kawo jiki, to sai ka karɓa da alherin da ya zo da shi, da ya fuskance ka da shi. Wataƙila daga wannan shekara ba za ka ƙara yin wata shekara ba. Za ka zo da uzuri kuma ba za a karɓa ba. La'alla dama ka samu, Allah ya baka rai da lafiya, kana azumtarsa, to duk ibada da ake a ciki kar kai ƙasa a gwiwa, ka mai da hankali, ka ribaci wannan lokaci mai tsada. ‘Yan uwana a imani, wannan ai kwanaki ne ƙididdigaggu kuma gajeru. A cikin wata 12, wata ɗaya aka ware. A cikin kwana 360 da wani abu, kwana 30 aka ware ko 29. Kaga idan ka kwatanta su da sauran ‘yan kaɗan ne. Tana shuɗewa kamar wani abu da zai zo kamar mafarki mafarki haka. Wannan wata yana fuskantar mu. Ya kamata wannan wata shine wata na tuba, wata na rahama, wata na kyautatawa, wata na ainihin ƙanƙan da kai wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, wata na aikata alkhairi daban-daban, wata na mai yawan albarka. ‘Yan uwana a imani, wannan wata na Ramadan, bayin Allah na gari suna jiransa ya zo, suna ta dakonsa, kamar yadda ake faɗa, malamai suke faɗa mana cewar magabata suna cewa idan Ramadan ya shige, suna wata 6 suna ta addu'a Allah ya karɓa masa abin da suka yi a Ramadan. Da in wata 6 ya ƙare, za su ƙara wata wata shidan suna addu'a Allah ya kai su watan Ramadan. Wata ne mai tattare da ainihin alkhairai da yawa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna jiran ainihin kwanakinsa da dararensa domin su ƙara daga cikin aikin biyayya, mazansu da matansu. Ba namiji ba mace a wannan wata. Kowa yana dagewa yana yin abin da Allah zai yarda da shi. Ɗan uwana mumini, kai amfani da wannan dama ta wannan wata mai alheri, mai albarka. Ka roƙi Ubangijinka ka kasance daga cikin wanda za a ‘yanta a cikin wannan wata mai girma. Wannan wata ne wanda yake tsarkake mutane da alheri da kuma ainihin nagarta. Aljanna ta tabbata, ko mutane sun ji daɗi da suka ainihin riƙe ainihin sha'awa-sha'awansu a wannan wata, suka tsaya suna gana da Ubangijinsu a ɓoye, suna karanta daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Watan Ramadan yana fuskantar mu da ainihin haskensa, da ainihin ambatonsa mai albarka, mai yawan ainihin daraja, ta yadda kowanne zuciya take farin ciki da ainihin saduwa da wannan wata, kuma kowanne rai suna ainihin bushara, suna murna, lale marhaban da wannan ainihin kwanaki masu zuwa. ‘Yan uwana, lallai shi azumi ibada ce, ba wanda ya isa ya tsinkayan ingancin ibadar, gaskiyar mai yin azumin, Sai Allah subhanahu ta'ala wanda yake sanin abin da yake ɓoye, domin shi yana sanin ido wacce take mai ha'inci, munafukar ido, da kuma abin da kira za su ka ɓoye. Allah kaɗai ne zai iya gane mai azumi da wanda bai azumi. Ba wanda ya sai iya wannan hukunci sai Allah subhanahu ta'ala, domin abu ne wanda yake da zuci. Zuciya ce take nuna kana azumi ko baka azumi. To wannan kuma aiki ne ba na mutum ba, aiki ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ba a ɓoye masa, ba a yi masa kumbiya kumbiya, ba a yi masa nuku-nuku. Da abin da kai a fili yake a wajensa. Zuciyar da kake ɓoyewa, to ya san me yake cikin zuciyarka. Ibada ce wacce take in ka ɓoye ka ci abincinka, ka matsuke bakinka, ka fito cikin jama'a, ba wanda zai ce baka azumi, amma Ubangijinka ya san baka azumi. Sai mu tsoron Allah, mu kyautata ainihin ibadan wannan wacce take tunkarar mu. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a hadisi kudusi cewar kowanne aiki na ɗan adam ana riɓanya shi, ana riɓanya masa. Idan kai kyakkyawa ƙwaya ɗaya, sai a ninka ta gida 10 har zuwa ainihin riɓi ainihin 700. Riɓi 700 daga 10 za a iya, Allah zai iya ninka maka. Ƙarancin abin da Allah yake ba mutum in yi kyakkyawa ƙwaya ɗaya shine ya bashi ainihin lada 10. Eh, ya bashi lada 10, amma zai iya tafiyawa har zuwa 700, kai har zuwa ma adha'afin kathira, zuwa ainihin riɓi mai yawa wanda Allah ne san ma yawansa. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce sai azumi, shi azumi ya ce nawa ne, eh, ni zan sa kayya a kansa, ni zan ba da lada a kan wannan azumin. Ya ƙyale sha'awarsa, abin da aka halatta masa da rana, an ce masa a wannan kwanakin haramun ne, kuma ya yadda. Eh, ya yadda ya bi wannan dokar. An ce kar ya ci kar ya sha, ya yadda ba zai ce ba zai sha ba har sai lokacin da aka ce masa ya ci ya sha. Kuma Allah ya ce duk yayi wannan ne saboda ni, saboda ya yarda da ni da dokokina da ɗora masa na ce yayi. A ƙarƙashin wannan, ɗan uwa, ka sani cewa wallahi idan ka bauta wa Allah, kai kake amfana, kai za ka samu girmamawa, kai za ka samu ɗaukaka. Haka idan ka saba wa Allah, kai za ka samu ƙasƙanci, kai za ka samu ainihin wulaƙanci, kuma kai za ka samu azaba. Allah subhanahu ta'ala mawadaci ne, baya buƙatar wani bawa ya bauta masa don ya ƙara a cikin mulkinsa. Mawadaci ne. Idan har ko ni abin da zan yi Allah ba zai ƙaru da shi ba, ni zan ƙaru, ai ya kamata in dage in yi abu. Shi dai Allah yana son ka yi kawai, ka yi ka yi, bari na bari, to shi kenan. In kai haka, to shi kuma Allah sai ma abin da ba wanda zai ma wannan abin sai shi. Hakan ka saba masa, ba ka cutar da shi da komai ba, za ka riƙe shi a cikin mulkinsa da komai ba. Mawadaci ne, yana da bayi burjik masu bauta masa. Duk abin da ka sani a duniya yana bauta Allah, ko menene yana bauta Allah. Dan kai kaɗai ka ce ba za ka bauta masa, sai me? Su wanda suke bauta masa ba wani ƙaro yake da komai da bautar ba, domin shi mawadaci ne, mawadaci ne. Saboda ɗan uwa, in Allah ya raya ka, ka kai wannan kwanaki, ka jajirce, ka tsaya ka yi kamar kana yi. E, ka tsaya duk wata gaba ta ibada in dai za ka iya, to kar ka sake a baka a baya, ka dage. Duk wata gaba malamai za su sun fara ma bayani yanzu ko an fara bayani game da azumi, an fara, to kake bibiya gaba, kana ɗauka gaba bayan gaba, wace gaba ce ake so kai kaza, kaza ake so kai. Akwai gaba da kawai komai ma kai na idan na aikin kirki haka ake so, amma akwai gaba da ake so kai kaza, akwai gaba da ake so kai kaza. Sai ka kula da wannan gaɓoɓin, Ba su muhimmanci, kar ka raina su, kuma ka haɗa da addu'a. Duk abin da za ka yi, Allah ya karɓa. Domin duk abin da za ka yi aiki, komai kyansa, idan Allah bai karɓa ba, ya zama aikin baban giwa. Eh. ‘Yan uwana, lallai kwanakin duniya gajeru ne, kuma kwanakin lahira masu tsayi ne. Duk yanda mutum ya yi aikata aiki na kirki, kyakkyawan ayyuka masu yawa, to wannan aikin zai amfane shi gobe kiyama, wanda take wanzajiya, wanda ba ta gushewa. Lahira zai karɓi wannan aikin nasa kyakkyawa da ya yi, kuma ita ba ta da ainihin ƙarshe. ‘Yan uwana, ku karɓa a cikin wannan wata na Ramadan. Wata ne na tuba, a yawanta tuba kafin a shige shi. Wata ne na rahma. Allah yana jin ƙan bayan kowace rana, yana gafarta bayansa a kowace rana a wannan wata. Yana yi wa bayansa, yana gafarta bayansa. Wata ne na Ƙur'ani, saboda a wata aka saukar da Ƙur'ani. A watan ne mala'ika Jibril yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ainihin mudarasa ta wannan Ƙur'ani duk shekara. Shekarar ƙarshe ya zo sau biyu, da sau ɗaya ke zuwa. Shekara ta ƙarshe da za yi wafati zai bar duniya, sai ya zo masa sau biyu, suka bi Ƙur'ani sau biyu. To kai ma ka bi Ƙur'ani aƙalla sau ɗaya. Eh, daga farko zuwa ƙarshe, kullum ka juzu'i ɗaya kenan. Eh, in ka ga za a yi azumi 29, sai ka sauri sai ka yi juzu'i biyu. Wannan shine rago. Eh, ba namiji sosai ba, rago kenan wannan. Amma an san so ne Ƙur'ani, ko kullum ka sauka, ko kwana 3 ka sauka, ko kwana 7 ka sauka, ko kwana 10 ka sauka. Wannan kai kwana 10 10 ka kai sauka uku kenan. Idan kai kwana uku, kana da sauka 10 kenan. Wancan sauka uku a kwana 10 10. In kai kwana 3 kuma sauka 10 kenan. Idan kullum za ka yi, za ka samu sauka 30. Eh, masu sauka kullum sai alarammomi masu Ƙur'ani sosai. Eh, su ne za su iya irin wannan. Eh, amma wanda ba Alaramma ba zai iya sauka a kullum ba. Eh, Alaramma da akwai mai sauka ma biyu zai iya yi. Magabata an samu masu saukoki sama da biyu ma a kowace rana a cikin watan Ramadan. Sama da biyu. Eh, bayan Allah kenan. Eh, to a lokacin da akwai albarka. Akwai albarka lokacin. Eh, mu yanzu ka samu ma, ko izu 30 ka yi, yau da gobe ka sauka. Yana da kyau, wata ne wanda kawai ibada ake ba kirge, kawai ibada za ka yi ta yi, saboda baka sani ba ko na ban kwana kake yi, baka ma sani a cikin watan za ka mutu, duk baka sani ba. A'a, tun da Allah ya raya ka lafiya da kuje wata, to kawai sai ka dage, kai ɗamara. Wasu masu dabara, ma'aikatan gwamnati, wannan watan suke ɗaukar hutu domin su samu dama su bauta wa Allah yadda suke so. Amma kana ma'aikaci ba ka da kanka, kuma amana ce, sai ka je ka sauke dole. Amma ka ɗauki hutu fa, ba wanda zai neme ka a ofis. Kana masallaci ko kana gida, kana ibadarka. In ka da kuɗi ka tafi Saudiya, ka je ka yi azumin ka a can. Eh, ka yi azumin ka a can. In kana da kuɗi masu yawa, ka ba da irin su 10 a Nigeria, sai ka ɗauki kaso ɗaya ka tafi da shi Saudiya. Ya ai ba za ka zo ka kwashe kuɗin ka ba kai komai ba, ka tafi umara. Kai kaɗai za ka samu amfanin. Ƙara ka ɗan ƙyale wasu abubuwa na ibada, na kuɗi ka ƙyale. In za ka kashe miliyan 1 ce ka ba da kuma miliyan 1 irin ta sadaka. Eh, wasu ta tafi ga bayan Allah, wannan kuma kai ne za ka je ka bautar kai kaɗai, kai kaɗai, kai kaɗai. Abin da ya kamata kenan. Amma ka yi kanka kaiwa, kanka kaiwa, domin Allah zai ajiye maka wannan aikin naka da kai, kuma za ka gan shi tun daga kabari za ka ga aikinka. Musamman Lokacin da za a ce kana son ka ga aikin da kai a duniya, sai ka yi asara ayyuka da yawa za na lada ka rasa su da yawa ka rasa. Amma kai amfani da damarka, sai ya ƙara gode wa Allah da kai amfani da damar da Allah subhanahu ta'ala ya baka. Wannan wata ne wanda ake samun buɗi, buɗi na rayuwa. In kana son ka samu buɗi, to wannan watan shine watan buɗi. Duk lokacin da kake kusa da Allah, to lokacin da Allah ya fi kusa ya karɓa addu'arka. Lokacin da kake kusa da shi, za a annabi yake cewa lokacin da bawa yake sujada shine lokacin da ya fi kusa da ubangijinsa. Shi sa ya shar'anta cewa a yi addu'a a sujada, amma a rukuni ce kar kai addu'a, sai dai tasbihi kawai. Hikimar shine lokacin da ke kusa da ainihin Ubangiji, ai a lokacin kana gaban Ubangijinka da ka ce kaza, dama lokacin abin da ya fi komi kima a jikinka shi ita ce fuskarka, ita ka tunkura a ƙasa da hancin da goshin ka tunkura, ka nuna kai kaskantacce ne, kai baka isa ba. To a lokacin ka ce, to Allah ka gani dai baka isa ba, Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai ma ko bari ma a wannan wata mai kamawa an ɗore ma abokan gabanka, ibada za ka yi ba kama kafa yaro, kawai an ƙyale ka da kai sai zuciyarka. In zuciyarka mai kyau ce, za ka yi aiki na gari a watan nan mai yawan gaske. Amma an zuciyarka ba da kyau, wallahi ba za ka yi aiki na gari mai yawa ba. Ko da an ɗaure shi da dama, annabi ya gaya ba in dai wata ya kama, wallahi su an ɗaure su wannan masu hana mutane motsi, an ɗaure masu. To in zuciyarka mai kyau ce, za ka yi aiki na gari mai yawan gaske. In kuma mutum ya samu matsala, sai ga azumi ya zo har ya shi, sai aka tafi shi mai ma yi, sai ya rasa ma me yayi. Wani tarawih nan ma da ake yi, ko sun kamar wani al'ada ma ya zama mana ko? Eh, duk da naku na masu karatun Qur'ani ne, amma mutanen ƙauye, mu mutanen ƙauye, ai alamtar kai sai zuwa nasu ko? Haka ake yi, raka'a 10. Ai shi bai da wuturi ko? Wani wannan ma ɗin baya iya yi, bai yi saboda zuciya da rauni. Amma mai zuciya mai kyau, in Ramadan ya kama, inda ake sallah ma doguwa can yake tafiya. Wanda zai ƙyale inda ake sallah da sauri shaf shaf, a'a, shi zai je inda zai nutsu, inda zai yi addu'a sosai. Liman ya ruku, ya yi sujada, ya yi dogon sujada, duk abin da yake so ga Allah ya gaya masa. To zuciya tana da kyau. Kuma ‘yan uwa ku tuna, to lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan watan ya fi kowa kyauta, ya fi kyauta a kowanne, a wannan wata fi sama da kowanne wata. Kuma wata Ramadan ya kama, annabi yana kyauta kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa cewa kamar ya fi ainihin iskar da aka turo, aka aiko, ya fi kyauta. Saboda ko menene yawansa annabi zai bayar da shi. Kuma zai ta zo alherin, amma annabi bai riƙewa, zai ta bayarwa. To kai ma kai koyi da annabi a wannan watan, matuƙar kana da alheri a hannunka, musamman abin duniya, to kar ka yi wa kanka rowa, ka taimaki kanka, ka yi wa kanka ainihin ajiya, za ka kuma girba. Kuma sa ƙarƙashin wannan kyauta da za ka yi, shi Allah bawan sa idan ya yi aiki irin aikin da yake so, musamman na dukiya, sai ya ba shi irin wannan abin da ya baya a duniya. Idan ya ba da miliyan 100, sai Allah ya bai wannan miliyan 100 a duniya, kuma sai zai ba shi lada. Duk wanda ka bayar, in dai ka bayar, wallahi sai Allah ya mai da mara kayanka. Kar ka ɗauka shi kenan, ai ya faɗa ce, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka bayar, komai kankanta su, komai yawansa, Allah zai mai dama da wannan abin da ka bayar. Kar ka yi wa kanka rowa. Ka bayar, Allah zai baka irin abin da ka bayar ko sama da abin da ka bayar. Kuma Allah baya baka, baya bayar da abin da ka bayar, sai ya dora maka. A to annabi ma da bawan Allah, idan ya karɓi bashin ka, in ya tashi biyan ka sai ya ƙara maka, saboda kawai ya kyautata maka. Ba riba bace, don ba yarjejeniya bace.
Kai ma za ka iya haka. Kai mai kana da kyau, babban mutum ne kai, ya karɓi kuɗin wani miliyan 1, kuma kai wata miliyan 100 kake jira ta zo, ko miliyan 10. Zai karɓa ka ce ga miliyan 1n ka, wala na ji daɗi sosai, amma da Allah ga 50,000 na ƙara maka, ba riba bace, kawai kyauta ne, wala na ji daɗi ne, na gode, Allah ya albarka. Wannan ya daidai, ba matsala a ciki, kamar yadda malamai suke mana bayani. Ɗan uwa, kai kwaɗayi akan niyya ta ainihin ta gari a wannan wata. Mai kwaɗayi, mai jajirce, mai niyya ta gari, mu ƙulla niyya ta gari. In mu ƙulla cewar za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza a wannan watan, kuma don Allah ya ce a yi ne ko annabi ya ce a yi. Ko mai ainihin azma akan ainihin aiki, a jajirce akan ƙoƙari na ibada, kar a ja da baya a wajen biyayya ga Allah a cikin wannan wata. Ba abin da ya fi dacewa ga ainihin ɗaiɗaikun ainihin wato gida ko makusanta ko makwabta ko abokan aiki shine su kewa junansu wasiya da ainihin gaskiya, kuma suna taimakekeniya akan aikin nagarta da kuma abin da zai taimaka wajen jin tsoron Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da mu riski wannan wata, kuma ya sa mu kyautata ayyukanmu a wannan wata. Wani bawan Allah ina ɗan ba da nasiha cewar ya kai wanda zunubi bai ishe ka a cikin Ramadan ba, a cikin Rajab ba, har sai da ka saba Ubangijinka a cikin watan Sha'aban. To haƙiƙa fa ga wata na azumi ya zo ya lulluɓe ka bayan waɗannan watanni ƙwaya biyu. Kar ka zama da shi shi ma kuma wata na saɓon Allah. Ka karanta Ƙur'ani, kai tasbihi a cikinsa kana mai dagewa, saboda shi wannan wata wata ne na tasbihi da karanta Ƙur'ani. Kuma ka ɗauki ainihin gangan jikinka kana mai fatan ta samu ainihin tsira, domin idan baka samu haka ba, to ita fa wannan gangan jikin ana hura mata wuta ne, za ta zama abincin wuta. So da yawa ka san mutanen da suka yi azumi a wata a shekarar da ta gabata, ka san su daga ainihin me ‘yan uwanka da makwabtanka da ‘yan uwa gaba ɗaya na ainihin musulunci. Yanzu ba ko ɗaya, duk sun tafi. Kai ma sai ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka yi wa kanka, taimaki kanka, ka yi abin kirki a wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya dakatar da mu. Kamar yadda aka sani cewar wannan masallaci na Second Gate na Juma'a yana da ainihin shi tsare-tsare da yake yi a wannan wata na Ramadan na ciyar da ainihin marasa shi da marayu, har ma mukan taimakawa da 'yan uwanmu wanda suka musulunta a wasu garuruwa da sutura har da abinci. To, ƙofa buɗe take, akwai akawun na masallaci na nan, za a gan shi. Kowace ƙofa idan ka fita za a ga ainihin akawun na masallaci. In za ka sa ko me za ka sa, kamar yadda Malam Ladan, Allah ya masa rahama, na biyu ke cewa ka saka a nan za ka ɗauka a can. In ka sa alheri a nan kaɗan za ka sa, sai ka ɗauki mai yawa a can. Lokacin da kake buƙatar wancan alherin da kai na duniya, to ka yi shi kuma. Sai ku tsaya ku taimaki 'yan uwanku, maimakon su yi ta barace-barace, yanzu to an sha ruwa a ce kana da abin da ka kawo, ko a dafa ko dafaffe, a ba wa ainihin mabukata. Duk wanda ya sha ruwa Da ainihin abincin da ka kawo, za a baka ladan azumi irin wannan mutumin da ya ci wannan abincin. Ka auna ladan azumi, kai ba azumin kai ba, kawai ce da shi kai ya sha ruwa. So da kai Allah ya ba damar, ba kowa da kowa zai iya ciyarwa ba ko? To kai Allah ya baka dama, sai kai amfani da damar ka. Haka ƴan uwa, masallaci yana ƙara tunatar da ƴan uwa cewar wasu masu dama da a cikinmu ya kamata su ɗan hau saman nan su gani muna da isassun shimfiɗu ko babu. Mun taɓa yin magana a kan mumbari, na yi, Profesa ya yi, haka ma daga cikin 'yan uwa na musulunci sun sha yin magana. To ba za mu gushe muna ƙara jaddada magana ba. 'Yan uwa, ga wata ya yi, kun san masallaci cika su. Ba zan mance ba da wata kalma da wani bawan Allah ya taɓa yi mun da muka je aikin hajji 2012. Ya ce, "Malam Ubale, wannan mutanen Allah ya san za su iya, shi sai ya ba su ainihin haramai ɗin nan." Ya ce, "Akar makallawa, ya aka yi?" Ya ce, "Ai musulmi a duk duniya in ya zo nan ba abin da zai kawai sai dai bauta wa Allah. Wajen banɗakin ka an gyara maka, inda za ka yi ibada an gyara maka, to me kake buƙata?" To su sun tsaya sun gyara inda wasu bayan Allah na duniya za su zo ƙasar su bauta wa Allah, amma sun gyara musu wajen. Mu dan me ba za mu gyara namu ba? Wannan kamar ana yi mana ƙalubale ne. Ya kamata ‘yan uwa, kamata a yau ɗin nan mu samu wasu su ɗau nauyi, hatta fenti na masallaci. Idan ku duba ga ainihin hadda ainihin yana yana a cikin masallaci, fenti yana buƙata a ƙara wani. Amma an yi buris da ka san babu masu kuɗi a cikin mu. Wallahi masallatan unguwa na ƙara ta fenti. Masallatan unguwa, daidai unguwanmu dai, da na juma unguwanmu ɗayan wani shi ban san ban ga ɗayan ba, amma shi yau a ciki ma ne sallah na masallacin juma'a na nan Tal'udu. Inda yake sallah kuma sallah shi ma suna cikin fentin su. To ya kamata ƴan uwa a samu bayan Allah wanda za su saka wannan jarin wanda ba wanda isa ya saka sai su. Inda za mu iya saka jari ba za mu gaya muku ba wallahi, mu abin za mu iya kenan. Inda za mu iya saka wannan jarin wallahi sai dai ku gani. Za mu sa kuɗinmu muna da su, za mu sa mu yi aikin. Amma tun da ba mu da su, she mu gaya ‘yan uwa su yi amfani da wannan damar, su ribaci ainihin wannan lokaci mai albarka. Ka sa ɗan uwanka farin ciki wajen ibada abu ne mai girman gaske, mai girman gaske. ‘Yan uwa, muna ƙara jan hankalinku, mu yi abin da za yi amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Duniya barinta ake wallahi. Duk abin da ka samu sai ka bar shi a duniya, domin a nan ka same shi. Ko menene sai ka bar shi a duniya. Amma abin da ka tafi shi lahira shine abin da kai dan Allah, shine aikin ka kenan. Shi ma dukiya za ka tafi aikin za a baka lada. Sai kai amfani da maka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƴan uwa su gane, Allah ya ba su ikon taimakawa a wannan masallaci da sauran masallatai musulmai a ko'ina. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya azurta mu da kaiwa wannan wata mai albarka. Allah kuma in ya kai mu, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon bauta masa a cikin watan. Duk wata da'a da ake, Allah ya ba mu ikon mu yi. Allah ta'ala ya mana jagora. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala